Ƙulluwar ciniki daban, wajabtuwar ciniki da tabbatuwarsa daban. Ciniki yana ƙulluwa da na siya na siyar maka, daga nan ciniki ya ƙullu. Amma tabbatuwarsa ta hanyar babu warwarewa sai mai siya da mai siyarwa sun rabu. Daga lokacin da suka rabu, to kuma babu damar warwarewa. Amma idan suna tare, ko da na siya na siyar maka kuma sai na ce na fasa, in dai muna tare ba matsala ba ne. Amma ni ma kuma da na siya ɗin zan iya cewa na fasa siya. Kai ma da ka siyar min za ka iya cewa ka fasa siya, mutuƙar muna tare. Amma idan muka rabu, to ciniki ya tabbatu, an kulle shi kenan mutuƙar mun rabu. To daga nan bai yiwuwa a warware shi. Wannan shine mai tabbatuwar ciniki, wancan kuma shine kulluwar ciniki. Yana kulluwa da ijab wa qabul, yana tabbatuwa da rabuwar masu siya, mai siya da mai siyarwa. To idan bayan ya tabbatu, an kulla shi, ya tabbatu, mai siya da mai siyarwa sun rabu, bayan ya je gida sai ya canja shawara. Misali, waya ya siya, ina yawan buga misali da waya watakila saboda abin da muna yawan amfani da ita ne. Da ya siyi waya ₦250,000, yana zuwa gida sai tarar matarsa ta haihu, kuma bai siyi ragon suna ba. Sai ya shawara kawai bari ya koma a bashi kuɗinsa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba a bisa babin fasa ciniki a wannan lokacin. In ya ce gashi na fasa, ba ni kuɗi na, zai ce ciniki ai ba wasa ba ne. To iƙala ita ce amincewar ɓangarorin guda biyu akan fasa ciniki. Idan ya dawo ya same shi ya ce wallahi ga abin da ya faru, rago nan siya da hidimar suna da wannan wayar, zan yi amfani da tawa mai ƙarama rakani bawali har sai lokacin da na ƙara samun iko. To sai ya ce to ba komai, ba komai, Allah ya raya, sai ya karɓa. Yanzu amincewa ne, wannan shine iƙala. Shine iƙala, fasa ciniki ko warware ciniki bayan ya riga ya tabbatu. Amma da a ce suna tare a wajen, ya siya 25,000, ya 250,000, ya siyar masa, yana duddubawa bai buɗe ba, ya ba shi kuɗin zai tafi, sai aka yi masa waya aka ce ai ta sauka. Me aka samu? Namiji. Kaga an fi so a siyi dabba biyu ko? Sai ce to mala ya haƙuri, ba ni kuɗi na, ungo wayarka. Shikenan nan kuma ko babu izininsa dole ya bashi kuɗinsa. An gane guda biyu ko? A na farko ciniki ya riga ya tabbatu, ba zai yiwu ya fasa ba, sai dai a warware shi. Wannan kuma sai da izinin wanda ɗaya ɓangaren kenan. Amma a na biyu ciniki bai gama tabbatuwa ba, amma ya ƙullu. Idan ciniki ya ƙullu bai gama tabbatuwa ba, to ana iya warware shi. Amma idan ya tabbatu, to ba a iya warware shi sai da izinin dukkanin ɓangarori guda biyu na ciniki. To wannan shine iqala. Menene hukuncinsa? Malai ce wal iqalatu mustahabbatun. Irin wannan mustahabbi ne, ana so idan mutum ya siyi kayanka daga baya zo ya ce ya fasa, yana so ya fasa, to ana so ka taimaka masa ya fasa ɗin, kai ka karɓi kayanka. Amma ba wajibi ba ne. In ka ƙi yadda ba ka yi laifi ba. Lima rawa Ibn Majah an Abi Hurairata radiyallahu anhu marfu'an: man aqala musliman aqala Allahu azza wa jalla itratahu yawm al-qiyamah. Duk wanda